To fa wata sabuwa, jam'iyyar NNPP ta maka Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a kotu. A biyo mu a cikin tashar mu ta ARA Digital domin jin cikakken labarin. Shugabannin jam'iyyar NNPP na jihohi ne suka yi wannan iƙirarin cewa Kwankwaso na yin yunƙurin ƙwace ragamar jam'iyyar, inda suka kuma yi zargin cewa yana amfani da 'ya'yan kwamitin koli na jam'iyyar wajen aikata laifuka da kuma ɗaukar matakan da ba su dace ba. Ya ƙara da cewa wannan matakin ya saɓa wa sashi na biyu na kundin tsarin mulkin jam'iyyar mu. In ji shugaban kenan. Haka zalika sun zargi kwamitin koli na jam'iyyar ta ƙasa da rusa majalisun zartarwa ta jam'iyyar ba bisa ƙa'ida ba a jihohi 10 na tarayyar Najeriya. Da yake jawabi ga manema labarai a Ado Ekiti a ranar Lahadi, mai magana da yawun ƙungiyar Dada Olayinka Olabode, wanda kuma shine shugaban NNPP na jihar Ekiti, ya ce an ɗauki matakin shari'ar kan Kwankwaso da kwamitin koli na jam'iyyar. Sun ɗauki matakin shari'a don magance wannan rashin adalci da ake yi wa mambobi sama da ɗari wato 7,000 da aka zaɓa ta hanyar maslaha a matakan mazaɓu da ƙananan hukumomi da jihohi a jihar ta Ekiti, da kuma zaɓaɓɓun jami'an wannan jam'iyya kusan guda 100,000 a faɗin jihohi 10 da wasu biyu jihohin da aka fitar da sanarwar korarsu, in ji shi. Kotun da ke Ado Ekiti ta ba da sammaci ga kwamitin koli na jam'iyyar bisa zargin karya ƙa'idojin da kuma tsarin mulkin jam'iyyar, inda aka buƙace su da su bayyana wato su bayyana a gaban kotu a ranar 19 ga watan Satumba na shekara ta 2023 a gaban mai shari'a Aladejana na babban kotu ta uku na babban kotun jihar Ekiti. Ya ƙara da cewa wannan matakin ya saɓa wa sashe na biyu a kundin tsarin mulkin jam'iyyar tasu. Dama dai tun a baya aka samu labarin an fara samun ƙorafe-ƙorafe daga shugabancin jam'iyyar da shi wato tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To ba mamaki wannan yana da alaƙa da ganinsa da aka yi da ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP wato Atiku Abubakar. To kuma dai menene, a biyo mu a cikin shirinmu na gaba domin jin yadda al'amarin zai ci gaba da kasancewa a tashar mu ta ARA Digital.